Akasarin ƙananan ma'aikata na wannan jiha na ci gaba da alasan barka dangane da biyan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000, sai dai mafi yawan manyan ma'aikata sun yi ƙorafin cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Da yawansu sun bayyana yadda manyan ma'aikata suka sami ƙarin ₦9,000 ko ma ƙasa da hakan, wanda ya nuna cewa na ƙasa da su a wurin aiki sun fi su yawan albashi.
Gaskiya na ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda na ga na kai wani mataki na samun nasara ga rayuwata domin ƙarin wannan albashi.
Gaskiya ne kan wallahi na ji daɗi, kuma na gode ma Allah, kuma na yi godiya. Yana mataki na huɗu yanzu, kuma na ga ƙari mai yawa wallahi. Don haka na kusan ƙarin 40,000.
An samu ƙari kuma, amma in an kadiba wasu kuma an samu tawaya. Abin da ka faruwa ba mu sani ba, shin matsala ce ko ya abin shike. Ni ina mataki na 09 step 4, amma na ga 71,200 da wasu 'yan kwakwandan mai. Kuma na ga wanda shi kuma O2 yake, step 1 afwan, amma kuma ya samu 71,000 kamar yadda ni na samu. To nan ɗai shine nika cewa shine complaint ɗi.
Domin ni nan mai magana level 08 nake, step 3, wallahi ₦60,000 na gani da takwas da 400, wanda ina kyauta zaton cewa ko ba komi a kai ne yadda gwamnatin tarayya ta ce, kuma gwamna ya alkawali a kai ne naira nan 70,000, don bai ce zai yi ƙari sama ga 70,000 ba, bai faɗi ba, saɓani yadda wasu gwamnoni suka ce, wani ya ce ya kai 80, wani ya ce 75, wani 72. Duk muna ji kuma mun ga abubuwan da an kai.
Daga nan sai suka roƙi gwamnati da ta duba wannan koke nasu da nufin magance matsalar saboda su sami ƙwarin gwiwa gudanar da aiki yadda ya kamata. A watannin baya ne dai gwamnatin jihar Zamfara da kuma shugabannin ƙungiyar ƙwadago suka sanya hannu akan yarjejeniyar fara biyan sabon albashi a watan Maris na wannan shekara. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.